Abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a kwana biyun nan shine labaran Kano da kuma labarin siyasar Kano. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa tun bayan da Sheikh Malam Ibrahim Daurawa ya gayyaci 'yan Kannywood suka zo, yayin da Abdul Amdaz ya zo ya fitar da wannan magana, to abin yana ta jawo cece-kuce. Sannan shi Abdul Amdaz bai ambaci suna ba, to amma a wannan karan ga wani saurayi ya fito ya ce ga wa'anda shi Abdul Amdaz yake nufi, amma bai furta sunansu ba. Shi kuma wannan saurayi ya fito ya furta sunan ga wa'anda suke wannan abu.
A duk wanda yake so ya ji sunayen manya-manyan 'yan Hausa fim da Abdallah Amdaz ya gagara faɗan sunansu, ya biyo ni, zan faɗa sunansu. Ka sauraron, bari ma an cire ku ganni face to face. Ni ne Ahmad na Madina, ɗan garin Jos. Da ni ma mawaƙi ne, ɗan rawa ne. Mun rushe tarbiya, na zo na daina saboda haramun ne. So to yanzu dole mu faɗa. Na san cewa za a banning ɗin account ina, kowane irin account ne. Na san cewa za a zage ni, wasu ma su ce mahaukaci ne. Na san za a iya kai ni prison, na san za a iya kashe ni ma. To wallahi dole sai mun faɗa muku. Ya matasa, ku daina tsoro. Mun fito mun gaya ma kidnapper su ji tsoron Allah. Mun fito mun faɗa Boko Haram ku daina, ku ji tsoron Allah, balle 'yan daudi na Hausa fim. So akwai guda 12, mata shida, maza shida. Na farko Ali Nuhu, Sani Danja, Adam A Zango, Rararan Waƙa, Naziru Sarkin Waƙa, Ado Gwanja. A mata kuma Jamila Na Gudu, Rahama Sadau, Nafisa Abdullahi, Hadiza Gabon, Fati Washa da Aishatul Humaira. Wallahi ku ji tsoron Allah, a ku ji tsoron Allah, ita kulla an yi sama ku ji tsoron Allah a duk inda kuka kasance.
To kamar da yadda kuke ji daga bakin shi wannan bawan Allah, ya fito ya bayyana wa'anda Abdul Amdaz yake nufi suna aikata wannan abu. Sannan kuma kamar yadda kuke ji, wannan bawan Allah ya fito ya furta dukkanin wa'anda suke aikata wannan abun wa'anda Abdul Amdaz yake nufi, amma ya kasa faɗi. Sannan kuma shi wannan bawan Allah ya fito ya faɗin baya jin tsoro a kama shi, ya san za a kama shi ko za a yi banning ɗin account nashi. Kamar yadda kuka ji daga bakin shi wannan bawan Allah, yana faɗin cewa lalle lalle ga masu aikata wannan abun wanda Abdul Amdaz yake nufi, amma bai faɗi su ba. To a nan ne wasu mutane suke ganin sharri ya musu, wannan magana ba gaskiya bane, ba su bane suke aikata wannan abu. Wasu kuma suke ganin su ne. Menene ra'ayinku? Allah ya sa mu dace. Mu haɗu a comment section.